A samu wata al'umma da take kira a cikinku. To yanzu sai ka je kana karantar da mutane Alƙur'ani da sunna, ko ka je kana wa'azi a wani wuri, an samu ko ba a samu ba? An samu, saboda an samu an yi. To ina ne aka ce a yi ƙungiya? Shine ma'anar ayar. Wannan mutashabihi suke bi ga wata manufa. Bayan ma an gaya mana cewa a'a, shi Allah ba mai iko ne ya saukar muku an yaba sa alaikum azabun min fawqikum, ya saukar muku azaba ta samanku, aw min tahti arjulikum, ko ya saukar muku da azaba ta kafafuwanku, aw yalbisakum shi'a, ko ya zamar da ku ƙungiya ƙungiya, fa yadhuqu ba'dukum ba'sa ba'd. Kenan ma sai ya zargi abin rarrabuwa ƙungiya ƙungiya, abin zargi ne, saboda abu ne da ya ta'allaku da imani a ciki. Haka nan kuma aka ce ma annabi innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay. Idan da suka rarraba ƙungiyar addinin suka zama ƙungiya ƙungiya, kai baka tare da su a komai. Waɗannan su ne ayoyi wanda suke kai tsaye muhkamai, sun yi hukunci a bayyane. Amma wanda suke ɓoyewa ƙarƙashin mutashabihai sai su ta kawo ara'u da son zuciyarsu, amma ba haka Allah yake nufi ba. Ta yaya za ka gane? Ba a da hadisi ko guda ɗaya da ya ƙarfafi wannan maganar, ba a da wani malami marubucin tafsiri da ya mutu tuntuni cikin musulmin farko na ƙwarai da ya faɗi wannan maganar. To ta nan za ka gane an shigo da son zuciya. Amma Ahlus sunna, alhamdulillah, maganar su komai da dalili daga sama. Musulmin farko haka suka ce, akai muke, akai muke bauta, akai muke kaza. Haka ake gane musulmi na ƙwarai, babu son zuciya, sai dai abin da musulmin farko suka tabbatar. To shine malam ya ce, malam Sa'adi, wa ha'ula'i humus su'ada, wanda suke bin wannan ayoyi muhkamai, suke imani da mutashabihai amma ba sa kutsawa ciki, to su ne wanda suke masu babban rabo min ahlil kitabi allazina arafu ni'matallah wa shakaruha, daga cikin mutanen da aka baiwa littafi kuma suka san ni'imar Allah kuma suka yi ma Allah godiya, suka yi ma Allah godiya akan ni'imar nan da aka musu, wa amanu bi kullin rusul, kuma suka yi imani da dukkan manzanni. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma cewa kamar yadda Yahudu suka ce mun yarda da duk sauran annaba banda Isa, banda Muhammad, ko kuma yadda Nasara suka ce mun yarda da sauran annabawa banda Muhammad. Muka ce mun yarda da dukkan annabawa hadda Isa, hadda Musa, hadda Muhammad uwa uba sallallahu alaihi wasallam. Don haka mu ne muka yi imani da dukkanin manzanni. Ba kuma kamar yadda suka ɗauki annabin Allah Suleiman babu girmamawa ba ladabi ba. Su suna ganin Suleiman alayhi salam ma sarki ne, ba annabi ba ne kawai, wani sarki ne, bal azzalimi ma cikin sarakunan wani. Mu kuma muka ce la, wa ma kafara Sulaiman walakin shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihr. Kuma shi Sulaiman yana daga cikin jerin annabawa wanda Allah yake ba mu labarin su, ya lissafo mana su tun daga inda ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha. Ala ayyi halin, annabi ne, mun ɗauke shi cikin annabawa ne wanda Allah ya tabbatar mana da su, sabanin sauran addinai da su suka gan shi a sarautan kawai ba annabtar. Mu ko duka biyun da maganan da yi wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, ka bani kyautan mulkin da ba wanda zai iya yi bayana kuma. Wato wannan mulki ne ya zo bayan sarauta, amma ba wai shi ba annabta ba ne, mulki ne ya zo bayan annabta, ba wai ba annabtan ba ne tun asali sai sarautan kawai, a'a, duka ya haɗa yana da su. To shi ne nan mala yake cewa wa ha'ula'i, irin waɗannan, humul mu'minuna haqqan, ahlul kitabi alladhina arafu ni'matallahi wa shakaruha wa amanu bi kulli rusul wa lam yufarriqu bayna ahadin minhum, bas rabe tsakanin kowanne ba. Fa ha'ula'i humul mu'minuna haqqan, waɗannan su ne mu'mine tsantsa. La man qala minhum nu'minu bima unzila alaina wa yakfuruna bima wara'a, ba irin wanda suka faɗi cikin su ba, nu'minu, zamu imani da abin da aka saukar mana, amma duk abin da ba shi ba na cikin Attaura za mu kafirce mishi. Duk wani abu da ba na Attaura ba mu ba za mu yarda da shi ba. Wa ma wara'ahu min baqil kutub, dukkanin sauran littafai kenan.
Na Alƙur'ani da kuma Injil, don har yanzu su ba su yarda da Injil ba, bal cewa suke annabin Allah Isa ma wai ɗan shege ne, wal iyazu billah. Buhtan suke gaya ma Isa, magana ta sharri da ɓatanci. Wali hadha tawa'adahum biqawlihi wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. Da wannan ne Allah ya yi musu kashedi, ya ce musu duk wanda ya kafirce ma wannan ya zamo asararre, duk wanda ya kafirce ma Alƙur'ani ya zamo asararre. Halin Bani Isra'ila ya yawaita, muna ta bayani a kansu. Shi yasa malam ya ce ragowar ayoyin ma waqad taqaddama tafsirul aya allati ba'daha, wato dukkanin sauran ayoyin duk sun shiga saboda bayani ya gabata a baya. Don haka sai ya kai mu wa idhibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Saboda waɗannan duka bayanan su ya gabata a baya, saboda kar ya maimaita sai ya bar shi kawai haka. Halin Bani Isra'ila sananne ne, yanayinsu ba canzawa yake ba. Shi sa Bahaushe yake ce musu Yahudu tuba babu, haka nan suke har yanzu. Wani hadisi ya ce 10 da 10 cikinsu zai musulunta, da kusan kaman Bani Isra'ila sun musulunta ne duka. Ya ce ku nuna mini 10 su musulunta cikinku, da annabi ya je cocin Bani Isra'ila yana musu wa'azi, ni kuma zan yi muku alkawarin zan roƙi Allah ya ɗauki fushin da ya yi a kanku, da kullum muke ghairul maghdubi alaihim, maghdubi alaihim, su ne Allah ya fushi da su. To nan kuma a lokaci guda musulmi ma ana mai kashedi kada ya zamo haka fa, sai shi ma fushin Allah ya hau kan shi. To yanzu za a shiga kuma magana na Ibrahim alaihi salam. Ibrahim alaihi salam jagora ne da kowanne cikin ƙabilu ko kowanne cikin addinai suka ce nasu. In aka ɗaga tutan Ibrahim alaihi salam, Yahudawa sai su ɗaga hannu, namu ne. Ba shi ne uban Ishaq ba, Ishaq uban Yaƙub, shi bani shi Isra'il ɗin. In aka ɗaga tutan annabi Allah Ibrahim, sai Kiristoci Nasara su ce nasu ne, shi ne ɗa mafi albarka, shi ne wanda ya kaza, shi ne kamar da suke bari a littafinsu. Aka yi mai alkawarin za a albarkaci 'ya'yan shi kamar yashi a bakin teku. La tusaddiquhum wa la tukazzibuhum. Haka muke, amma wanda yayi daidai mu sai mu bi Alqur'ani. Dama kullum muna mai salati, wa ala ali Ibrahim, kullum muna salati. Da aka ya daga tutan annabin Allah Ibrahim, musulmi mun san mu ne aula bihi, duka za mu daga hannu. Don haka dukkanin addinai sai suka haɗu ƙarƙashin Ibrahim alaihi salam. Kuma aljaza'u ne min jinsil amal. Annabin Allah Ibrahim ya wahala, duk an dare mai, uban shi ya dare mai, ya miƙa shi mahukunta su kashe, sarakunan shi, shugabannin garin sun dare mai. Don haka kowa ya gudu ya bar Ibrahim, shi kuma ya kama Allah kankan. Sakayya daga irin aikinka ne. Ya riƙe Allah, mutane sun ƙi shi, kaga sama ta fashe ke, duk sun ƙi shi. Sai Allah ya sa sakayya duka ƙasa kuma su kama shi. Duk wanda ya zo bayan Ibrahim sai ya ce Ibrahim. Shi ya sa mu kanmu musulmi aka ce millata abikum Ibrahim, irin tafarkin annabin ubanmu ne Ibrahim, huwa sammakumul muslimina min qabl, shi ya mana suna ma musulmi. Don haka addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam addinin Annabi Ibrahim ne. Ya zo ya jaddada mana addini ne na annabin Allah Ibrahim. Don haka annabin Allah Ibrahim ya samu wannan kyauta. Bal ba ma wai sama ta ƙi shi ba, mahallicin saman sai ya ce na zamar da kai baɗaɗe. Da Hausanmu na nan Kaduna, menene baɗaɗe ne? Don baɗaɗe ta yi zurfi sosai. In mana ta baɗaɗe, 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 ba za a gane baɗaɗin nan ba da Hausanmu na Kaduna. Wace kalma ce za ta fi fito da saƙon fili ne? Wato ba za mu ce aboki ba, amma da kalmar aboki ita ce ta fi fito da saƙon fili a irin Hausanmu. Wato Allah yana son shi, yana jin daɗi da sha'anin shi, ya zamo majibancin al'amarin shi tare.
Allah yana jibinta al'amarin shi, duk inda Ibrahim yake Allah zai taimake shi a nan. Sai Allah ya zamar da shi badaɗin shi, kaman ka ce wani amini, amma ba za mu iya cewa amini ba ko aboki. Na ɗan gata, eh, muna iya cewa ɗan gata. Kun ga uban shi ya ba da shi, ya ƙi yadda da shi. Shugabannin duk sun haɗu akan a kashe shi, aka kunna rami aka wurga shi. Duk ya tafi ya fi musu alheri. Yana fitinar da su, a ganin su fitinanne ne. Abin bautan gari ka cokal ka ce ba su yi ba. Abin bautan gari ka je ka tsokano fitina, abin da ya fi ƙarfin ka, ka ce wai duk abin bautan nan ba daidai ba ne. Fitina su haka suke gani. Sai Allah ya tsare wannan, Allah ya tsare wannan, bai bari wuta ta kona shi ba. Ya ce ya nari kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ba ta kona shi ba. Annabi sallallahu ya ce ba abin da ya ƙone sai wato wannan abin da suka sa suka ɗauke shi a kai su wurga shi, don wutar da ta yi ƙarfi ma ba za a iya zuwa kusa da ita ba. Don haka wurga shi aka wurga shi wutan aka yi da wani abu, abin duka zan ƙone, amma shi kuma ya fito lafiya saboda ya nemi taimakon Allah kuma ya dogara ga Allah cikakken dogaro. Annabi Ibrahim babban mutum ne ƙwarai. Allah ya jarrabe, ya ga jarrabawa babba kuma ya ci. Don haka sai ya zamo mafifici, ya zamo maɗaukaki, aka saka mishi daga abin da mutanen shi suka mai. Allah ya riƙe shi, wattakhazallahu Ibrahima khalila, ya riƙe shi ya zama khalili. Sannan kuma ƙasa ba a ƙara samun wani annabi ba sai ɗan shi. Tunda Ibrahim ya zo alaihi salam, ba a ƙara samun wani annabi ba a duniya sai daga 'ya'yan shi. Uba ya zamo ba mai ƙwarai ba, ya zamo kafiri arne wanda baya son musulunci, ya haɗa kai an azabtar da shi a kashe shi. To sai Allah ya sanya 'ya'ya mutanen ƙwarai, kuma ba a ƙara samun wani annabi ba sai daga 'ya'yan shi da jikokin shi. Tunda Ismail kakan annabin ne Muhammad sallama, a lokaci guda kuma ɗa ne na annabi Allah Ibrahim, kamar yadda Ishaq ma yake ɗa, kafaɗa ɗaya suke da Ishaq da Ismail. Su bani Isra'ila annabawansu gaba ɗaya daga Ishaq, annabi Muhammad sassan shi kuma ya fito daga Ismail. To shine Allah ya ce wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Kuma ku tuna lokacin da Allah ya jarrabi Ibrahim bi kalimatin, da wasu kalmomi. Allah ya jarrabi annabi Allah Ibrahim, ya gwada shi, fa atammahunna, ya cika su, ya ci jarabawa. Kun ga jarabawa da cin jarabawa babban abu ne fa. A kullun jaraba ma ake yi, amma tambaya, faɗuwa muke ko ci muke? Ko a jikinmu ma. Amma inda SSC ka rubuta, hankalinka gaba ɗaya ya dawo nan. In dai baka ci ba, gaba ɗaya rayuwarka ta dawo. Kai ko ma ba nan ba, ko jarabawa kake yi a cikin makaranta, hankalinka yana kaci ko karkaci. To amma wanda Allah yake mana ya ce, shin kuna tsammanin ne kawai a ƙyale ku? Yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qabl. Wato shin kuna tsammanin a ƙyale ku ne haka kawai ba jarabawa? Me ma'anar jarabawa a nan? Yakan zo maka zaɓi kaman zaɓi, wannan ko wannan, in yi ko in bari. Duka nau'in jarabawa ne ai. Maimakon ka kawo aya da hadisi kusa, ka kawo addini da imani kusa, sai ka ga wanne ne zaɓin Allah mai kyau. Sai kawai mutum ya biye ma mutanen gari, ya biye ma abin da zuciya ta gaya mai, sai ya faɗi. So nawa muke faɗuwa jarabawan Allah ko a jikinmu? Domin Allah yana yin haka ne domin ya san allazina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibina, ya san wanda suka yi gaskiya da makaryata a imaninsu. Can wata ayan ya ce am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladzina khalaw min qablikum shi masadhum al-ba'sa'u wad-dharra wa zilzala zuwa ƙarshe. Kuna tsammanin ku ce kun imani ne abin da ya zo ma wanda suka zo kafin ku bai zo muku ba, na cutarwa da rashin lafiya da kuntatawa da girgiza. Allah ya ce wa zilzilu, Hatta yaqula ar-rasul wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah.